نبينا محمد إمام المرسلين وخاتم النبيين وآله المطهرين وصحبه المكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه وجعله سيد ولد آدم أجمعين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na fassara Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Indimi Trust Islamic Center a nan garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna yammacin 7 ga watan Ramadan, haka ne ko? Yammacin 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya yi daidai da 24 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki ya datar da mu. Jiya mun fara fassara aya ta 20, amma ba mu samu mun kai ƙarshen aya ba, lokaci yayi muka tsaya. Yau kuma insha Allah za mu sake karanta ayar mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin nan za mu amsa tambaya ɗaya tilo, sai mu ci gaba da karatunmu insha Allah. Tambaya ce tana da alaka da azumi. Tambayoyi na guda biyu, amma duk suna magana akan rashin lafiya ne. Mai tambayar yake cewa mahaifinsu ce a azumi ya shigo mata, ko a lokacin azumi ya zo ba ta da lafiya, to har aka gama azumi ba ta samu lafiya ba, kuma ba ta warke ba har a ta rasu. Wanda shi ne zahirin tambayarsa. To shi yanzu me za su yi? Azumi yana wajaba ne akan mai lafiya. Dama yana daga cikin sharadin azumi a wato lafiya. Da Allah ta'ala yake cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra yuridu Allah bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Wannan yana daga cikin saukin Allah subhanahu wataala. Allah ya farlanta mana azumi, amma kuma akwai sharadi, zama akwai iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abinda ba za ka iya ba, Allah ba ya dora wa bawa. Abinda bawa ba zai iya ba, Allah ba ya dora masa. Saboda haka idan azumi ya shigo mutum ba shi da lafiya, azumi bai wajaba a kansa ba, zai bari. Idan azumi ya wuce to sai ya rama. To idan mutum ya rashin lafiya bai samu ya azumi ba har azumi ya wuce kuma bai warke ba, rashin lafiyan ya ci gaba har ya rasu, to babu abin da za a yi a kansa. Ba magana a yi masa azumi ko a ciyar, domin azumi bai zama to wajibi a kansa ba. Inda za a ciyar ko za a rama idan azumi ya wuce ya samu lafiya, ga nan ya azumi ya zama to wajibi a kansa, to bai rama ba saboda sakaci ya rasu, to a nan ne za a yi maganin ciyarwa ko azumi. Ko kuma idan rashin lafiya tun farko dama likitoci sun yi bincike sun gano cewa la yurja bur'uhu, ba a sa ran zai warke, da wanda shi wajibinsa ba azumi ba ne, wajibinsa shi ne ciyarwa. To wannan idan ya rasu sai a ciyar iya adadin kwanaki da ya sha. Bisa ga wannan tambayar da ke mace ce, in ya zamana ta yi rashin lafiya ba ta samu ta yi azumi ba har azumi ya wuce kuma ba ta warke ba, tana nan tana cikin rashin lafiya har ta rasu, to ba abin da za a yi. Iyaka ana so ne min babin mustahabbanci a yawaita mata sadaka a matsayin ku na 'ya'yanta domin alkhairi ya isa gare ta. To amma ba bisa ga wajibci ba, don azumi bai zama wajibi a kanta ba. Amma in rashin lafiyar nata tun farko likitoci sun faɗa muku cewa ba wannan ba cuta ce da za a warke ba, to a nan dama wajibinta ba azumi ne ba, wajibinta shi ne ciyarwa. Saboda haka sai ku ciyar iya adadin kwanaki da bata samu ta yi azumi ba. To wanda shi ne shi wannan kuma yana tambayar, ina roƙon ƴan uwa addu'a, shi ma da rashin lafiya ne, yake ce Allah ya bani lafiya.
To Allah ya baka lafiya, sauran marasa lafiya mu duk Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya. Na ulaika alladhina ulaika lam yakunu mu'jizina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ta'ala yake cewa ulaika waɗannan lam yakunu mu'jizina fil ardi, ba su kasance masu gagaran Allah ba a ban ƙasa. Wannan duk mun yi bayani jiya. Allah ta'ala da ya saurara musu, ya jinkirta musu, wato bai yi musu azaba ba a nan duniya, ba dan sun fi ƙarfin Allah ba. Wata hikima ce ta Allah, Allah ya so haka ya jinkirta musu. Amma ba mamaki su kafirai su ji cewa domin su ko sun fi ƙarfin Allah subhanahu wataala saboda kafircin su, saboda rashin imanin su. A wasu malamai suka ce ja ba mu faɗa ba, idan hatta nan duniya ba za su gagari Allah ba, lahira min babi aula kenan. Wa ma kana lahum min dun awliya. Allah ya ce yake cewa yudha'afu lahum al'azabu, za a rubanya musu azaba, za a ninka musu azaba, azaba ta kafirci da suka yi, sannan kuma azaba ta hana mutane su yi imani da Allah, su karɓi addinin musulunci. Allah ta'ala ya ce ma kanu yastati'una sam'a, ba za su iya ji ba. Zahirin wannan aya idan ka duba ba sa jin magana, wannan shine abin da zahirin aya yake nunawa. Amma abin da ake nufi a nan, ma kanu yastati'una sam'a, ba sa iya jin gaskiya, ji na amfani. Gashi suna jin gaskiyar, Allah yana saukar da ayoyi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu ayoyin Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi, suna ji, amma wannan ji din ba zai musu amfani ba. La yastati'una sam'a ihtida'in wa intifa'in, ba za su ji su shiryo ba, ba za su ji ayoyin Alkur'ani da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su amfana da wannan ji su shirya su shiryo ba. To shine Allah ta'ala yake cewa ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun, kuma ba su kasance suna gani ba. Suna da idanuwa suna gani, zahiri suna gani. To ba wannan gani ne Allah ta'ala ya kore ba. To ganin da Allah ta'ala ya kore, gani na basira, ba za su kalli wato ayoyi na Allah da ya saukar ba, wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ba, gani na basira, gani na neman shari'a, har su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Allah ta'ala wata ayar yake cewa wa aradna jahannama yawma idhil lil kafirin arda. To gobe kiyama za mu kusanto da wutar jahannama zuwa ga kafirai. To wadanne kafirai? Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. To wadanda akwai rufi akan idonsu, ma'ana rufi na ma'ana ba na zahiri ba. In kaga idonsu a zahiri ba komai akan idonsu, amma kuma a hakikanin al'amari akwai abin da akwai hijabi da yake hana su su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su karɓi ayoyin Allah, su yi imani da ayoyin Allah. Allah ta'ala ke cewa wa kanu la yastati'una sam'a, domin a duniya sun kasance ba sa iya sauraron Alkur'ani, sauraro ko saurare na neman shiriya, na neman gaskiya. To sha sa suka zauna cikin duhu, ba su imani da Allah ba, ba su imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. A nan wato kudura istita'a iri biyu ce. Akwai istita'an da kwata-kwata idan babu ita shari'a ma bata hau kanka ba. Iko iri biyu ne, akwai ikon da idan aka rasa shi shari'ar ma bata hau kanka ba. Kamar misali mara lafiya da muka ba da misali, mutum baya da lafiya, ba zai iya tashi ba, yana nan kwance, to ba za a ce masa sai ya azumi ba.
Ba za a ce masa dole sai ya yi sallah ba a tsaye, ba za a ce masa dole sai ya je gurin karanta Alkur'ani ba. Saboda me? Saboda ba zai iya ba. Takalifi ma ba zai hau kansa ba. Sannan kuma akwai istita'a wanda Allah ta'ala ya baka, kana da ikon abin da ya rage yanzu zabin ka ne, ka doki mataki, kai niyya, kai wannan aikin. To ikon da Allah ta'ala ya kore a nan, ma'ana ganin daman su ne, suna da iko. Gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu ayoyin Alkur'ani, suna ganin sa, suna fahimta, amma su ne suka kisi imani. Saboda me? Saboda kafirci, saboda san rai. Suka ga cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa musu bai dace da san ransu ba, ba haka suka so ba. Saboda haka suka ki su yi imani. Ai kai ma kana iya kana faɗan wannan. Ai idan mutum ya ce da kai, da Allah ka bani abu kaza, sai ka ce ba zan iya ba, kuma ka fi ƙarfin abu. Misali, kana da naira miliyan 10, mutum ya ce da kai, da Allah ka bani naira 10,000 rance, ka ce wallahi ba zan iya ba. Yanzu ba za ka iya ba ne ko ba ka so ne? Ba ka so ne, ba wai ba za ka iya ba ne, kana da shi da iko. Kuna zaune da wani, da Allah wane zo ka raka ni guri kaza, wallahi ba zan iya ba. Kuma kana nan zaune da lafiyarka da ƙarfinka, kaga a nan ba ka so ne, ba wai ba za ka iya ba. To shine a nan abin da Allah ta ke cewa ma kanu yastati'una sam'a, ba sa iya jin gaskiya, ma'ana ba sa son jin gaskiya. Ba wai ba su da iko ba ne, suna da iko. Saboda kafirci, saboda karɓar wannan gaskiyar tana da nauyi a kansu, akwai mashakka, akwai wahala. Za su bar girman su, za su bar girman kansu, za su mutu daidai da kowa, su zama bayan Allah na haƙiƙa, kila su rasa wani abu su na duniya. To wannan ne ba sa su. Cikin Allah ta'ala ya wasafta su da ba za su iya ba. Allah ta'ala har a wata aya ya bayyana tsananin irin yadda ba sa son su ji Alkur'ani, su ji wa'azin Alkur'ani. Allah dama yana buga misali don mutane su fahimta. Allah ta'ala yake tafa lahum an tadhkirati mu'ridin. Me yasa suna kaure cewa wa'azi da ake musu, suna kawar da kai, ba sa tsayawa su saurari wa'azin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ba? Sai Allah ba da misali, ka annahum humurun mustanfira, kamar jakuna ne na daji, farrat min qaswara, idan sun ga zaki suna gudu. Namun daji, wannan dabbobin daji, jaki ne da sauransu, idan sun ga zaki me suke yi? Gudu na ƙarshe ba, iya ransu, iya ƙarfinsu, domin zancen kwato rai ne. In suka tsaya kan sun gama yawo. Saboda haka duk abin da za su yi. Saboda haka in kana gani irin wannan fim ɗin nan, kuma ake cewa Savannah, kuma ake cewa, ban ji ba. Ai mutum ɗaya faɗa kun yawa, ko wildlife ko kuma survival. Ni ko ban cika ganin su wani. To amma an kana gani ɗan dabba nan, jaki ne ko barewa ce, idan zaki ya sa su gaba, za ka tausaya musu, da kuma irin yadda kuma yake kama su, za ka tausaya musu. To duka galli, to Allah ta'ala yake cewa kafirai idan ana karanta musu Alkur'ani, idan manzo Allah yana karanta Alkur'ani, yana musu wa'azi, suna gudun wannan Alkur'ani, suna gudun wa'azin manzo Allah, kamar yadda yake barewa idan zaki ya sa ta gaba, kamar yadda yake idan zaki ya sa wani namun daji gaba, jakin daji ya sa shi gaba, yana bin su dan yana so ya kama shi ya cinye shi, irin gudun da yake. To haka kafirai suke gudun Alkur'ani. Kaga abun ya wuce misali. To shi yasa Allah ta'ala yake cewa ma kanu yastati'una sama, saboda tsananin kiyayya da suke yi wa Alkur'ani. Allah ta'ala yake cewa wailul likulli afakin athim yasma'u ayati la tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha. Sai jiyo baya yana tafiya, yana girman kai, yana dagawa, kai kamar ma bai ji ayoyin da ake karanta masa ba. To duk wanda za su yi a duniya, su yi abin da sun ga dama, su ki sauraron Alkur'anin, su ki sauraron wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda son zuciya, saboda kafirci, saboda wata manufa. Amma kuma gobe kiyama sai sun yi nadama. Za su yi nadama akan wannan taurin kai da suka yi, za su yi nadama akan rashin ji da suka yi. Za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
Inda mun kasance muna ji, ji na fahimta, ma'ana sama'a ko sam'a tafahumin, inda mun kasance na'qilu, muna hankalta, muna tunani, da mun kasance muna tunani akan wa'azin da ake mana, ayoyin Alkur'ani da ake karanta mana, ma kunna fi ashabis sa'ir, da ba mu zama to ƴan wuta ba. Amma lokaci ya riga ya kure, a lahira ne wanda yake faruwa, ana fahimta. Amma kuma saboda adalci na Allah subhanahu wataala, halin da za su je su samu kansu a ciki, Allah ta'ala a nan duniya ya faɗa musu. Don me? Don su yi imani su dawo ga hanyar gaskiya. Wannan yana daga cikin tausayin Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala yana ba da labarin lahira daki-daki. In ya ɗauko magana aljanna, bayani daki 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 daki, har ka ji kamar kana ganin aljanna a gaban idonka, har ka ji cewa kamar kana zaune a gidan aljanna. Sannan idan Allah ta'ala ya fara ba da labarin 'yan wuta da irin wahalhalun wuta da irin tsanance-tsanance da suke cikin wuta, sai ka ji kamar wutar tana gabanka kana ganinta. Domin wannan duk abu ne za su faru a nan gaba, abu ne na gaibu. Allah ta'ala yana faɗa mana wannan ne, wannan rana tana tafe, ga kuma irin abubuwan da za ku zo ku riske su. Saboda haka ya rage naku, in kun ga dama ku yi imani, in kun ga dama ku kafirce. Ni dai a matsayina na mahalicinku na isar da saƙo, na yanke hanzarinku. Wannan yana daga cikin Rahman Allah subhanahu wataala, tausayin Allah subhanahu wataala. To shi yasa mutum gobe kiyama sam sam bai da uzuri, bai da uzuri, komai an faɗa maka. Wadan Allah subhanahu wataala yudha'afu lahum al'azab, wanda muka fassara jiya, za a ninka musu azaba, wato azaba ta kafirci. Zidnahum azaban fawqa al'azabi, za mu ƙara musu wata azaba fawqa al'azabi akan azaba ta kafirci. Azaba ta kafirci ita azaba ce ta musamman, shi yasa Allah ya ce fawqa al'azabi al'azab. Amma zidnahum azaban, za mu ƙara musu wata azaba. Azaba ta mece ce? Azaba ta me? Azaba ta ma'asiyar hana mutane su shiga cikin addinin musulunci. Sun hada abubuwa guda biyu: sabo, zunubi mafi girma shine mai kafirci, wannan azabarsa ta musamman ce. Sannan kuma suka yi laifi na hana mutane su karɓi shiryar Allah, su musulunta, su tabbata akan shiriya. Saboda haka a wuta gobe kiyama Allah zai musu azaba na kafircin da suka yi, sannan kuma a ƙara yin musu azaba saboda hana mutane su musulunta. To shine a nan malamai suka ce wannan na nuna cewa yudha'afu lahum al'azab da ayat da muka kawo, zidnahum azaban fawqa al'azabi, da wasu ayoyi suna nuna cewa al-kufaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Ma'ana kafirai wanda ba su musulunta ba, ai ana neman su su musulunta, ko ba ka ba ne? Duk wanda yake ba musulmi ba ne, umarni yana bin sa ka musulunta, ka musulunta, umarni daga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ƙari akan wannan, umarni yana bin sa kai sallah, umarni yana bin sa kai azumi, umarni yana bin sa ka ba da zakka, ka sada zumunci, ka faɗi gaskiya. Inda kuma kafin ya musulunta zai yi sallah, sallah za ta yi amfani? Zai yi azumi, azumi zai yi amfani? Zai sadaka, Allah zai samu ladar sadaka gobe kiyama? Ba zai samu ba. To menene amfanin mu ce an neme su da yin sallah, an neme su da ba da zakka, an neme su da yin azumi? To shine malamai suka ce za a rubanya musu azaba gobe kiyama. Ba akan kafirci kawai za a yi musu hukuma ba, azaba ba za a yi musu kafirci, wannan laifi ne mai zaman kansa, shine tushen laifin. Sannan kuma za a yi musu azaba akan ba su yi sallah ba. To shine Allah ta'ala yake ba mu labari ‘yan wuta idan aka tambaye su, ma salakakum fi saqar, me yasa ku samu kanku a cikin wutar sakar? Me yasa ku wuta? Qalu, su ce lam naku min al musallin, dan ba mu zamanto daga cikin masu sallah ba. Kaga Allah ya musu azaba akan rashin sallah. Wa lam naku nut'imul miskina, ba mu kasance muna ciyar da miskini ba. Kaga akan rashin ba da sadaka, akan rashin ba da zakka, a nan ma Allah ta'ala ya kama su da wani laifin, ya musu azaba akan wannan rashin Azumi, rashin sallah, rashin ba da zakka. To a nan yudha'afu lahum al'azabu. Ana fahimtar cewa al-kuffaru mukhatabuna bi furu'i shari'a. Wannan mas'ala ce da malaman usul fiqh suke kawowa. Sai Allah ta'ala yake cewa ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar kawunansu. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da sun kasance suna kirkira ya bace musu. Khasiru anfusahum, sun yi asarar kawunansu. A rayuwa abubuwa guda biyu ne: kai abu ka samu riba, kai abu ka samu mai ya zama to asara gare ka. Mu'mini idan ya imani da Allah, ya bi manzon Allah, ya aikata aiki na gari, ya yi aiki da dokokin Allah, ka wannan wani aiki ne yana jiran sakayyar wannan gobe kiyama, zai samu ribar abin da ya aikata a gobe kiyama. Game da yake ɗan kasuwa zai je ya so kaya ya kawo, ya yi da wainiyar sayarwa, ya zo ya ajiye a shago, ya zo ya wuni a shago, zai samu mai riba. Inda ya san ba ya samu riban nan ba, zai buɗe shago, ya je da wainiya ya kawo kaya don ya sayar da samu riba, amma kullum zai tashi da asara. Zai ci gaba da wannan kasuwancin? Ba zai ci gaba da wannan kasuwancin ba. To kafiri ya yi wasu ayyuka a nan duniya, sawa'un yana ganin cewa gobe kiyama aikin zai masa amfani ko bai yarda da wannan ba, sai gobe kiyama ya tashi a tutar babu. To shine a nan Allah ta'ala ke cewa alladhina khasiru anfusahum, wadanda suka yi asarar kawunansu. Ta yaya suka yi asarar kawunansu? Gobe kiyama Allah subhanahu wataala zai sa su wutar jahannama, za a yi musu azaba, ba za su samu lada ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Duk ayyukan alkhairi da suka yi, ba aiki ɗaya, babu aiki ɗaya tilo da Allah ta'ala zai saka musu akan sa gobe kiyama. Idan Allah ya ga dama a nan duniya ya ba su ladar kyawawan ayyukan da suka yi, kamar da hadisi Muslim ya tabbatar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mu'min ya aiki nagari, Allah zai saka masa akan wani aiki a nan duniya, kuma gobe kiyama Allah ya saka masa. Amma shi kafiri idan ya aiki nagari, ya ba da sadaka, ya taimaka wa marayu, ya aiki alkhairi, ya gina asibiti, mutane suna amfana don taimako, ya tona rijiya, ya tona bohol, duk wani ayyuka ne na alkhairi. To a sanadiyar wannan sai Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa arziki. Dan me? Dan gobe kiyama bai da rabo. Wannan yana daga cikin adalci na Allah subhanahu wataala, tunda yayi alkhairi a nan duniya, bari a saka masa da alkhairi a nan duniya, don gobe kiyama bai da sakayya. Wannan yana daga cikin adalci na Allah subhanahu wataala. Allah ba zai hana shi alkhairi ba, Allah ba zai ki ya saka masa ba dan yana yi wa Allah shirka, dan yana cewa Annabi Isa dan Allah, dan yana cewa Uzairu dan Allah. To babu wanda yake da haƙuri kamar Allah, babu wanda yake da tausayi kamar Allah, babu wanda yake da jin kai da adalci kamar Allah mahalicci. To shasa duk wanda yake mai imani da Allah ba, baya girmama Allah, bai gamsu da al'amarin Allah ba, to ya gama wahala, ya gama asara. To Allah ya kiyaye. To shine Allah ta'ala ke cewa sun yi asara saboda za a kona su da wuta, za a kona su da wuta, domin ki ba mamaki sun ba da dukiyoyi masu yawa akan bauta da suka yi. Kafiri a nan akan addininsa, akan bauta da yake, ya kashe kuɗi, ya gama rayuwarsa shekara 70, shekara 90, shekara 80, ya je dawo gurin bautarsa, ya ta dawainiya, ya ta hidima ga addininsa. Amma gobe kiyama a ce da shi duk abin da ka yi gina aikin banza ne. Da ma za a ƙyale shi haka ya yana da sauƙi, amma ina za a sa shi cikin wuta, kuma zai dawwama cikin wannan wuta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adab. Duk da fatar ta gama konewa, ya zama to baya jin zafi, sai Allah subhanahu wataala ya sake halittar sabuwar fata domin ya ci gaba da dandana azaba ta wuta. To shine Allah ta'ala ke sun yi asara. To me yasa suka yi asara? Domin sun musanya shiriya da bata. Allah ya nuna musu hanyar shiriya, suka ki, suka fifita hanyar bata. Saboda haka sun yi asara. Allah ta'ala yake cewa wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Wa dhalla anhum, ya bace musu, ma'ana dhahaba anhum, ya tafi, ma kanu yaftarun, abin da sun kasance suna kirkira, sun kasance suna cewa gumaka da suke bauta musu Za su cece su gobe kiyama, za su yi musu amfani gobe kiyama. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Wannan ƙarya ce suka yi, kage ne suka yi, suka jingina zuwa ga Allah subhanahu wataala. Gumakan da za su yi mana amfani gobe kiyama za su hana mu mu sha azaba. To gobe kiyama za a yi tashin kiyama, za su nemi gumakan da za su rasa su. Allah ce wa dalla anhum, sun bace musu, sun tafi sun bar su. Za su ga daman su babu gumaka, za su ga hagun su babu gumaka, gaban su da bayan su ko ina babu gumaka, ga kuma azaba tana jiran su. To shine Allah ta'ala ke cewa sun riki kuma bayan Allah alloli gumaka, liyakunu lahum izza, domin su kare su, su yi musu ceto. Kalla, Allah ce ina, hakan ba zai yi ba. Sayakfuruna bi ibadatihim, bal ma akasi za a samu, su gumakan za su kafirce musu, ba mu muke kuke bautawa ba, mu ba ku mana bauta ba, mu ba mu san da ku ba. Wa yakununa alaihim didda, za su juya su kumanto makiya a kansu, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin wata aya: wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Idan aka tara jama'a, aka yi tashi alkiyama, kowa ya zo, su gumakan sai su kumanto, su koma su zamanto makiya ga kafiran da suka bauta musu. Ka duk wannan Allah ta'ala, manzon Allah ya saukar manzon Allah wadannan ayoyi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu a rayuwarsa, amma duk suka kisi imani, suka dawama akan kafircin su. To Allah ta'ala yake cewa la jarama, ba shakka, ba makawa, annahum, su waɗanda suka yi asara, su kafirai, fil akhirati, ran tashin alkiyama, humul akhsaruna, su ne waɗanda sun fi kowa asara. La mahala, la jarama ana fassara shi da la mahala, ko kace la budda, ko la shakka, ko haqqan, ma'ana gaskiya ne, gaskiya ne. Gobe kiyama babu shakka sun fi kowa asara. Allah ta'ala ya ce humul akhsarun, hum a nan alqasr, su ne kadai waɗanda sun fi kowa asara, kamar ba wanda suka asara sai su. Anan Allah ta'ala yana so ya fito mana da girman asarar da za su yi gobe kiyama. Humul akhsarun, su ne waɗanda sun fi kowa asara. Anan an samu taraki. Ayar da ta gabata Allah ta'ala ya ce ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Waɗannan su ne waɗanda suka yi asaran kawunansu, gumaka da suke bauta musu sun bace musu, ba za su iya yi musu amfani ba. Sai a nan ayar Allah ta'ala ce ba ma magana asara kadai ba, humul akhsaru, ba wanda zai irin asararsu, sun fi kowa asara gobe kiyama. Asara mataki mataki ne. Bari mu ba da da kasuwanci, sannan mu zo na wurin kafaran. Misali a nan duniya, kamar da muka ba da misali, nan kasuwa idan ya so kaya kawo ya sayar, wata nan zai samu riba, ko ba haka ba ne? Sai ya ƙara zuwa kuma ya ɗauko kaya kawo ya sayar don ya samu a riba. Jarin yana nan, ƙari akan wannan ya samu riba. An fahimta? Idan ya so kaya ya kawo, ya asara, bai ci riba ba, amma jarin yana nan. An fahimta? Jarinsa miliyan 10 ne, ya so kaya kawo ya sayar, ko naira 5,000 bai samu ba. Kaga a nan jarin yana nan, amma ya yi asara ko bai asara ba? Bai asara ba. Bai asara ba. Wanda ya ce bai asara ba, ba dan kasuwa ba ne. Ka je ka so kaya na naira miliyan 10, ka zo kana zuwa shago kana wuni har tsawon wata guda, wata 2, baka samu riba ba, kai asara ba? Kai asara, kai asaran lokacinka da wahalarka, lokaci da ka bayar. In za a yi monetizing, kullum ƙarfe 10 na safe kana zuwa shago kana wuni, ba za ka tashi ba sai ƙarfe 5 ko 6. Ɗan da wani kake wa aiki, a wata nawa za baka? Wannan ƙoƙarin da kai, wannan aikin da kai, wannan lokaci da ka bayar, inda za a biyan ka ba kuɗi ba ne? Da kuma tunaninka da wahalarka, duk wani ai kuɗi ne, aka juya zai zama ta kuɗi ai. Saboda haka kai asara, amma asarar da sauƙi aiko Saboda me? Tunda jarin yana nan. An fahimta? Sannan kuma asara wadda tafi wannan, ka je ka so kaya ka kawo, mai kun ka samu riba, baka samu riba ba, jarin ma ya zo ya tafi a ciki, ka tashi a tutar babu. Kaga wannan asara ta fi tsanani akan asarar mutumin farko. An fahimta? To amma kuma sauƙi da zaka samu, kila kana da abokai, kila kana da wasu kamfanoni wanda ka san wasu masu kamfanoni, ce wani ya asarar jarinsa, saboda haka bari a taimake shi. Wani ya baka bashi, ga bashi ka je ka koma ga kasuwancinka, don ka rufe shago ka dawo kana wuni tsakanin mata da yara, kana jin haushinsu, suna jin haushinka, ko ba ka ba ne? To ka ci gaba da zama haka akwai matsala ai. To sai wasu Allah ya taimake ka, suka kira ka suka ce ga bashi naira miliyan 5, ka koma shagonka. Kana ka samu relief, ka samu sauƙi. Kila da wannan kuma za ka sake farfado, har ma ka jarinka miliyan 10 ya dawo har ya wuce. Kuma yana faruwa, kuma hakan yana faruwa a rayuwa. Ko kuma wani ma ya zo ya baka kyauta, ya asaran jarinka miliyan 10, daga naira miliyan 5 kyauta fi sabilillahi, na baka daga zakka. Dama ka ce wal garimi na ba a biya bashi masu bashi, ka ciwo bashi da sauransu, gashi na ka biya bashin ka fara kasuwanci. Kaga an ka samu relief, ka samu sauƙi, jarin ya tafi, baka samu riba ba, amma me, ka samu mafita a kowannan dama a duniya. An fahimta? Amma da a ce misali jarin ya tafi, dama maganar riba babu, da ka zo ka ci gaba da zama a gida, ka yi shekaru babu da ya baka ko naira ɗaya tilo, ya rayuwarka za ta kasance? Kullum koma baya, kullum koma baya. Gidan da kake zaune maka zo ka siyar don cin abinci, don biyan bashi, ka je gidan haya don canjinka da ya rage, kana cefane, kana biyan kuɗin haya, shi ma ya zo ya ƙare. Gidan haya ma a zo a baka mai notice, ka je gun wannan ka ci bashi, ka zo ka biya na wannan shekara, shekara mai zuwa ka je ka ci bashin wani ka biya, sai kuma wata shekara ta zo a baka notice. Yanzu ka tsaya kana tunani, yanzu gurin wa za ka je ka nemi bashi? Roƙo ne, ka roƙi wannan, ka roƙi wancan, kowa ya gaji da kai. Ba yana faruwa haka? Yana faruwa a rayuwa. To kaga a nan ina zaka sa kanka? Kamar da wannan zarami ya ce, sai wani kuma sai ya bar garin gaba ɗaya, ya bar matan da yaran, ina mahaifinku yake, ba mu san ina ya shiga ba. Ba yana faruwa ba? An fahimta? Mun fahimci wannan? To kafirai gobe kiyama, idan ka tashi a kiyama, jarinsu shine shirkan da suka yi, kafircin da suka yi, bauta wa gumaka da suka yi. Wannan shine jarinsu. Suna gani wannan zai haifar musu da ɗa mai ido. Suna gani gumakan nan za su cece su, liyakunu lahum izza, za su yi musu amfani a gaban Allah subhanahu wataala gobe kiyama. Sai a ji a tsaya gobe kiyama. Nun farko kaga ba maganar riba ba, dama maganar riba babu. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, ba maganar riba, ba maganar samu lada. To jarin ma za su juya su zama to me, gumakan ma su zama su ba da shaida a kansu, su yaƙe su. Kaga nan sun rasa jari, sun rasa me, riba. Misali da muka bayar na duniya, akwai dama wani zai zo me ya baka jari, akwai dama wani ya taimake ka, akwai dama idan abun ya ci tira, ka ci wuya, ka gudu ka bar garin. Ko ba haka ba ne? To amma gobe kiyama, a lokacin da kafirai sun rasa jarinsu, gumaka sun bace musu, babu ladar aikin, suna da wani option? Ba wani option, ba wata dama. Daga nan sai me? Sai halaka, sai wutar jahannam. To shi yasa Allah ta'ala ke cewa ulai la jarama, babu matsawa, babu shakka, annahum su kafirai, fil akhirati, a gobe kiyama, hum aka qasr, su ɗin nan al akhsarun, su ne waɗanda sun fi kowa asara, dan ba wata dama.
Amma kaga mu'mini musulmi, idan ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sabon da zai yi, an ba ya mutu akan babbar shirka ba, duk sabon da zai yi gobe kiyama, ko da zunubansa sun ƙare, ladansa sun ƙare, kamar mutumin da manzon Allah ya ba da labari da ya tambayi sahabbai, kun san wane ne matsiyaci? Atadruna man al-muflis? Kun san waye matsiyaci? Talaka fitar gaba da baya. Sahabbai suka ce man la dinar, man la dirham lahu wala dinar, shi ne mutumin da yake baya da kwandala, baya da komai. Sai manzon Allah ce wannan matsiyaci na duniya kenan, ni tambayar da nake muku matsiyaci na lahira. To shine mutumin da zai zo safaka dama hada wa shatama hada wa daraba hada wa akhadha mala, ya zo ya kashe wani, ya daki wani, ya ci dukiyar wani, ya zagi wani. Laifukan suna nan suna da yawa, ba mutum ɗaya yawa ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, mutane da yawa. To kuma gobe kiyama Allah ya ce la zulma al-yawm wa nad'u al-mawazin al-qist yawm al-qiyamah fala tuzlamu nafsun shay'a. Za a yi kisasi hatta tsakanin dabbobi. Dabba wadda take da ƙaho idan ta daki dabba wadda ba ta da ƙaho, gobe kiyama dabbar da ba ta da ƙaho sai an kwato mata hakkinta. Duk da cewa dabbobi na a ƙarshe mai za a yi da su? Za mu yi da su ƙasa fa, babu umarni da hani a kansu, amma dole sai an yi kisasi, an yi shari'a tsakanin dabbobi saboda adalci. Allah ce la zulma yau. To ga wannan mutumin za a zo a tsere shi, za a yi hukunci. Wannan zai zo ya ce Allah ni ya kashe ni, ina neman haƙƙi. In wala yanfa'u malun wala banun, ba maganar dukiya za a yi ba, sai a duki ladarsa, ladar sallah, azumi, zakka, qiyamul layl, sai a biya haƙƙin wannan ya tafi. Wani zai ce Allah fa ni ya zage ni, ya ci mutunci na, ban yafe ba, a ɗauki lada a bashi. Wani zai ce Allah ya dake ni, a ɗauki lada a bashi ya tafi. Wani zai ce Allah na bashi bashi, ya ci bashi bai biya ni, a ɗauka a bashi. Haka nan masu hakoki suna ta zuwa, to har ladan ya ƙare, ladan sallah da azumi da zaka duk da haka mutane sun yi layi, ya Allah mu ba mu samu hakkinmu ba, yanzu ya za a yi? To sai ku zo, sai a doki zunubansu a lafta masa zunuban da wancan suka yi, gashi shi ladansa ya ƙare, zunuban za a ɗauka lafta masa, a sallami wancan. To ƙarshen lada sun ƙare, sai zunubi da nashi da na wasu za shi a kai shi wuta. Wannan ba matsiyaci ba ne ba. Amma duk da haka idan ya mutu akan kalmar la ilaha illallah, a ƙarshe me? A ƙarshe me? Zai fita daga wuta me? Ya shiga aljanna. Kaga musulmi duk zunubin da zai yi ba zai asara ba, sai dai ya sha wahala na wani lokaci, a yi masa azaba na wani lokaci, domin akwai dama imanin sannan zai cece shi, ya samu shafa'ar manzon Allah, ko Allah ya tausaya masa ya fita daga wuta ya shiga gidan aljanna. Amma shi kafiri fa ba wannan dama. To shi yasa Allah ta zake cewa la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. To Allah subhanahu wataala ya raba mu da asara ta gidan, asara ta duniya ma tuka ba lahira.
آمين يا رب.
Ai ba wanda yake son asara. In kuma Allah ya kawo, kuma Allah ya sa zama kafara. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa innal ladina amanu, lalle waɗanda sun yi imani, wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka nagari, wa akhbatu ila rabbihim, suka kaskantar da kai ga ubangijinsu, ulaika waɗannan Ashabul janna, su ne ma'abutan aljanna, 'yan aljanna, hum su fiha, a cikin aljanna, khaliduna, masu dawwama ne. Zama haka Qur'ani yake, ya kawo gargaɗi, sannan ya kawo kwadaitarwa, ya kawo labarin wuta, ya kawo labarin aljanna, ya kawo labarin 'yan wuta, ya kawo labarin 'yan aljanna, ya kawo labarin kafirai, ya kawo labarin mu'minai. Yanzu Allah ta'ala ya ba mu labarin kafirai da irin abin da zai faru gare su a gobe kiyama. To kada ka ji cewa Qur'ani nan kawai labarai ne na wuta kawai, a'a, akwai labarai masu daɗin ma da wannan ake sirkawa, at-targhibu wa tarhibu. To idan aka faɗa maka azabar sai ka tsorata, ka ji tsoron lahirar, ka shiga taitayinka, ka daina aikata sabon Allah. Amfanin gargaɗin shine nisantar sabon Allah. Ga wuta, ga azaba, wannan zai sa ka nisanci hanin Allah, ka nisanci sabon Allah. Sannan kuma idan aka baka labarin aljanna, labarin ni'ima, wannan shi sai ya kwadaitar da kai ka ƙara ayyuka na gari. Da kowanne da amfaninsu. To nan Allah ta'ala yake cewa innal ladina amanu, aka san kafirai waɗanda sun yi asara, lalle waɗanda sun yi imani, imani mai inganci, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari. Imani baya tabbata sai da aiki. Imani baya tabbata sai da me? Aiki. To shasa galibi a cikin Alkur'ani idan Allah ta'ala ya kawo maganar imani, yana kawo maganar aiki, domin inda akwai imani da gaske a cikin zuciya, kaga imani zai bayyana a ga a zahiri. Innal ladina amanu wa amilus salihati, kuma suka aikata ayyuka nagari. Aiki nagari shine wanda kai saboda Allah, wanda kuma ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine aiki a nagari. Allah ta'ala ya wa akhbatu ila rabbihim, kuma suka kaskantar da kai ga ubangijinsu. Malamai sun tattauna me ake nufi da akhbatu a nan. Musu suka ce ma'ana sun ji tsoron Allah. Sahabbai da tabi'ai sun yi fasarori da dama. Wasu suka ce anabu, sun koma ga ubangijinsu, sun yi imani, sun aikata aiki nagari, kuma sun koma ga ubangijinsu. Wasu suka ce itma'annu, sun nutsu. Wasu suka ce akhlasu, sun yi ikhlasi. Wasu suka ce khasha'u wa tawadu'u. Wasu sun kaskantar da kai, sun yi tawadu'i ga Allah mahaliccinsu. Imam Tabari yake cewa hadhihi al-aqwal mutaqaribatu al-ma'ani wa in ikhtalafat alfazuha. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke kiransa tafsir ikhtilaf tanawwu. Ikhtilaf tanawwu, saɓani ne amma ba masu kishi da juna ba, masu saba ba, nau'i ne daban-daban, duk kusan abu ɗaya suke nufi. Yake cewa gaira anna nafs al-ikhbat al-khushu' wa at-tawadu. Am ainihin lafazin al-ikhbat abin nufi shine tawalu'i da kaskantar da kai. Ibn Qayyim shi ma yake cewa hadhihi al-ma'ani taduru ala ma'anayi. Bayan kawo sabanin ko kuma tafsirai na magabata, yake cewa wato duk ma'anoni fassarori da suka kawo, da suka ce khafu ko anabu ko itma'annu ko akhlasu, suka ce duk waɗannan ma'anoni za su tattaru a cikin abubuwa guda biyu: at-tawadu'u was-sukunu ila Allah, kaskantar da kai da kuma samun nutsuwa dangane da Allah subhanahu wata'ala. Wasu ma suka ce ata'u rabbahum ahsana ta'a, sun yi wa Ubangiji su da'a, ta'a mafi kyawu. To wannan wata sifa ce ta mu'minai. Imani tushe ne, aiki nagari tushe ne. To idan an samu wannan kuma akwai siffofi da dama na mu'minai. Wani zai tara siffofi da yawa, wani kuma siffofi kaɗan zai tara. A wasu guraren Allah ta'ala ya zai ambaci siffofi kamar guda 10 ko 7 na mu'minai. Wani sa'a ya ambaci guda biyu bayan imani, wani sa'a ya ambaci guda ɗaya bayan imani. Kaga a nan bayan imani Allah ya ambaci sifa nawa? Sifa ɗaya tilo, wa akhbatu wa bashiril mukhbitin, masu kaskantar kai zuwa ga Allah, kai musu bishara. To kaskantar da kai ya ƙunshi wato abubuwa da dama. Jin girman Allah cikin zuciyarka, ya zama to kana jin girman Allah cikin zuciyarka, wannan yana daga cikin kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Sannan ka girmama umarnin Allah, ka girmama umarnin Allah. Kana zaune a shago Kana zaune a ofis, kana zaune a falonka, kana hira, in ka ji mai kiran sallah yana kira Allahu akbar, Allahu akbar, ka bar duk abin da kake yi, ka kama hanyar masallaci, kai shirin sallah, in ba wani uzuri ne ba. Wani yana ga cikin kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Sannan bin umarnin Allah, ka je gurin wa'azi, abu kaza Allah ya umarni da shi, kana tashi da gurin wa'azin ka je kai wannan aiki, wannan yana daga cikin kaskanta da kai ga Allah subhanahu wataala. Sannan girmama hanin Allah, ka fara wani abu kana yi baka san haram ba, sai wani ya ce, "Allah malam, me yasa kake haka?" To me laifin sa? Ai wannan Allah ya haramta a cikin Alqur'ani, manzo Allah ya hana. To wallahi ban sani ba, na gode, Allah ya saka da alkhairi, na daina. Wannan yana daga cikin kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Lizimtan ambatan Allah, kana yawan zikiri, subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah ma'ana tsarkake Allah daga abubuwan da ba su dace da shi ba. Wa hamdihi wa bihamdihi, tare da gode masa, tare da yaba masa, ka yaba wa Allah akan kyawawan ayyukansa da sifofinsa. Wannan yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ka ji cewa Allah ya maka ni'ima, ka ji cewa Allah ya maka ni'ima, ka kalli gidanka, ka kalli motarka, ka kalli kanka, ka buɗe wardrobe ɗinka, ka ga riguna set guda 10, 30, 20, sai ka gode wa Allah. Amma ka buɗe wardrobe ɗinka set guda 10, 20, 30, kai ya bana kam akwai damuwa, ban yi kayan sallah ba, guda 20, 30, wani ko dai ko uku ko biyar bai da shi. To kaga kai ka gode wa Allah akan ni'imar sa, ka kaskanta da kai ga Allah subhanahu wataala. Ya zama to kana jin kunyar Allah, ba ka so Allah ya ganka gurin da ya hana ka, kuma ba ka so Allah ya rasa ka gurin da ya ce yana son ganin ka a gurin. Duk wani yana daga cikin kaskantar da ga Allah subhanahu wataala, yana daga cikin kaskantar da ga Allah subhanahu wataala. Kuma wannan ibada ce ta zuciya, sai wannan da girman Allah ya zauna cikin zuciyarka tukuna kafin abubuwan da muka faɗa su bayyana a zahiri a cikin ayyukanka. To Allah subhanahu wataala ya samu daga cikin bayi waɗanda suke kaskantar da ga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu, ya ƙara mana imani, ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya wanzar mana da zama lafiya a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi. Waɗanda suke neman mu da sharri, Allah subhanahu wataala ya shiga tsakanin mu da su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, masu bukatu na alkhairi Allah ya biya musu bukatunsu, matsaloli na rayuwa Allah subhanahu wataala ya kama na sauƙi. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن.